Rayuwar Salma, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Na yi kwalliya ko ɗan cewa na yi kyau baki yi ba, amma kin zo kina cika min kunne da zancen banza. To ni dai daga yau kar ki sake yi min haka. Jikinki ko jikina? Tana kaiwa nan ta yi ficewarta, ta bar Fifi a tsaye kamar gunki. Tana isa bakin titi ta fara sauya takunta. Dama ga rigar da ta sa ta matse ta.
Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Koya ta motsa, cibiyarta na fitowa. Daga saman kuwa jigidar da ke jikinta ita ma ta fito.
Rayuwar Salma, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Tana tafiya kamar wata tarwaɗa.
Salma ‘ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Tana isowa bakin titin ta ja gefe ta tsaya.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayar Rigasa.
Tana taunar cingam. Wata Benz 4matic ce ta faka a gabanta.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Sannan a hankali gilas ɗin ya sauka.
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake.
Wani mutumi ne a ciki wanda a haife ya haifi Salmar. A zaton shi ba musulma ba ce, don haka da Turanci ya mata magana.
Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi. Matar shi ɗaya da 'ya'ya biyu.
"Sexy baby, barka da yammaci."
Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce 'ya'yan ke kira da Umma.
Ɗago ido Salma ta yi ta haske shi da su. Sannan ta ɗan murmusa ta ce, "Yauwa Sugar Daddy."
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa.
Amsar tata dariya ta bashi.
Sannan Salma, wacce ta zama 'yar auta, sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Don haka ya ce, "In ba za ki damu ba, mu je in rage miki hanya mana." Su Salma abin nema ya samu.
Salma 'yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandire da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Amman da yake baby ce mai class sai ta ce, "Ayya, na gode. Kawai ni ma nan da ka ganni direba na nake jira.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
Har ga Allah ya amince da batun nata, don ba ta yi kala da 'yar talaka ba. Ai da ganinki na san akwai dalilin da ya sa kike tsaye a nan.
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya. Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu, uwa uba kuma a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Amma don Allah ki shigo na rage miki hanya." Da ƙyar dai ya samu ta amince. Ko da za ta shiga motar sai da ta yi wani juyi da mazaunanta sannan ta shiga.
Wannan shi ne fata da burin Salma. Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Wani miyau mutumin ya haɗiye ba shiri. Ni sunana Alhaji Adamu Canji.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Ni ma'aikaci ne a CBN.
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
Ina zaune a Abuja ne. Yanzu haka da kika ganni na zo wani meeting ne nan.
Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Ke fa ya sunanki? Cikin salon ɗaukan hankali ta ce, "Sunana Salma Hadi Maidala.
Murna gurin Salma ba a magana.
Na zo nan ne bautar ƙasa daga jihar Kaduna."
Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa.
"Wow, nice name.
Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Ashe ma ke musulma ce?" "Sosai, ni musulma ce."
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
"Ina kika nufa yanzu?" "Za ni shopping ne wallahi, kuma ina son in sauya wayata ne.
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai bata ba.
Shi ya sa ka ganni na fito yanzu." "Ok, ba matsala, bari na kai ki.
Tana da kyau na bugawa a jarida.
Ai kin cancanci a yi miki komai." Wani haɗaɗɗen supermarket ya kai ta.
Sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari, don ko saurayi ba ta da shi.
Nan ya shiga jidar kaya na kwalliya da na ci. Bayan ta gama da wannan fannin suka je ɓangaren wayoyi. Alhaji da kanshi ya zaɓar mata iPhone 7 da kuma Samsung Galaxy.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Salma ware ido ta yi kawai tana kallon ikon Allah.
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
Ko da suka je gurin biyan kuɗi aka yi total ɗin duka kayan da ta siya da wayoyin 450,000.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi. Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Numfashinta bai kusa ɗaukewa ba sai da ta ga Alhaji Adamu ya ciro kuɗin ya biya cash.
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
Kasa magana ta yi. Bin sa kawai take da ido har aka gama zuba kayan a leda.
Abu da ya kai abu, Salma har ta Har ta fara yin sata.
Aka kai musu mota. Ko tafiya ta kasa yi.
Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama.
Don haka Alhaji Adamu hannunsa ya sa ya kamo ƙugunta.
In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Salma kasa hana shi taɓa ta ta yi. A haka ya ja ta suka fita.
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
Suna kaiwa bakin ƙofa suka ci karo da Dr. Najib.
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Shi ma ya zo shopping. Ba ƙaramin mamaki ya yi da ganin yarinyar a haka ba.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Kallon tsana ya bi ta da shi. Yayin da ita ma ta wurga mishi nata. Duk da bata ji daɗin ganinta da ya yi rungume a jikin Alhajin ba.
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce.
Amma ba za ta bari ya gane hakan ba.
Mu je zuwa.
Shigewa ciki ya yi, su kuma suka fice zuwa mota.
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
Suna shiga mota Alhaji ya ja suka tafi. Sai hannu yake miƙawa yana shafar cinyoyinta da saman wuyanta.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu. Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Salma kau ta kasa hana shi taɓa tan da yake.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
To dama ta ya za ta iya hana shi taɓa ta bayan ta ɗauki dogon buri game da rayuwarta? Tunda ko ta samu mai kuɗi, ai dole ta sakar masa ragamar rayuwarta.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Kukan kurciya. A haka har suka iso camp.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi.
Katinsa ya bata. Ko da ta yunƙura za ta fita a motar, hannu Alhaji ya sa ya shafo mazaunanta cikin wani salo wanda ya tilasta wa Salma komawa cikin motar.
Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai. Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Hannu ya sa a hankali yana shafa wuyanta har ya ƙaraso kan ƙirjinta.
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance.
Tun daga yarinta.
Salma na jin daɗin abin da yake mata ba kaɗan ba, sabida shi ne karo na farko da hakan ta taɓa shiga tsakaninta da namiji.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya. Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne.
Tura hannun shi yayi cikin rigar, yana wasa da ƙirjinta, ita ko wani iri take yi, gaba ɗaya ta fice a hayyacinta.
Ita Firdausi Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor.
Sai da ya gaji don kanshi da wasa da jikinta, sannan suka yi sallama ta fice ɗauke da ledojin da ya yi mata siyayyar.
Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Tana isa ɗakin ta samu Fifi na karatun Alƙur'ani.
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Wuce ta tayi, ta isa bakin gadonta ta shirya kayayyakinta.
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan bata yi min ba wallahi.
Sannan ta saka wayoyinta a caji.
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mu.
Wankan tsarki ta je ta yi, sannan ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah.
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa.
Fifi dai binta kawai take da ido.
Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Ga abin magana amma tana gudun kada cibi ya zama ƙari.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma kan ba.
Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Abinci Fifi ta ba Salma, ba kunya ta amsa ta cinye.
Ni dai ya min wallahi, dan ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba."
Daga haka, Salma ta nuna wa Fifi tsarabar da Alhaji ya yi mata, ta haɗa har da kuɗin dakto da ta sato, ta ce shi ya bata.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya. Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni.
Ta nuna mata ma katin shi wanda ya bata.
Idonka zai fi buɗewa."
Idon Fifi kamar goruba, sabida girman da ya ƙara, don tsananin mamakin Salma da take yi.
To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
Har Salma ta gama jawabinta Fifi ta gaza ɗauke idonta a kanta.
500 ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Salma, iskanci kika fara sabida son abin duniya?
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Fifi ta watso mata tambaya. Ban gane iskanci ba. Daga cewa an bani kyauta sai ki ce iskanci na fara?
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai. Don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Wallahi Salma, ko shi ne ya haife ki ƙarshe kenan.
Sunan shi Wadada.
In dai tarbiyya mai kyau yake son baki, ba zai baki duka wannan abubuwan ba.
Kin ga ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Kar fa ki maida ni yarinya.
Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Salma, ba tun yau muke tare ba. Ko ummanki ba za ta faɗa min halinki ba.
Na ga ke ma kin ce baki san garin ba.
In dai ba al'ada kika gama ba Salma, ba kya jiƙa gashin kanki.
Ha ha ha, ke dai akwai so kuwa. Kin manta Yaya Nasiru a can yayi sabis ɗin shi?
Hasali ma, a salon kawai kike wanke gashi.
Ai duk shi ne ya bani labari.
Yau gashi kin wanke a gida, kuma ma dai da daddare.
Kin san ko ba halin shi bane ƙarya, bare in ce ita ya ma.
Bayan kin dawo daga yawonki.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Don haka, na gano komai. Ai ke ba yarinya ba ce.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci bane ba.
Kin san abu mai kyau daga yau Salma. Ba zan ƙara yi miki magana akan ki sauya halinki ba.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Kebbi.
Akwai ranar ƙin dillanci. Ranar da hajar mai gari ta ɓace.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Jikin Salma ya mutu murus. Dan ta san in ta ce wa Fifi ba zina ta yi ba, ba za ta yarda ba. Shi ne ya sa ta tattara kayan ta adana, ta yi kwanciyarta.
Salma har da kuka na munafunci kamar ta yarda da shawarar iyayen nata. Haka suka kamo hanyar Kebbi ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Zuciyarta na hango mata abin da Alhaji ya yi mata ɗazu tana jin daɗi.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Washegari da wuri ta shirya. Wata riga ta saka wacce iyakarta gwiwarta baƙa, wacce ta kama ta sosai, sannan ta saka dogon takalmi shi ma baƙi da jaka ya sauko gadon bayanta.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba. Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
So, ta yi kyau.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su.
Ko da za ta fita, abin mamaki ya bata.
Kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Ganin Fifi fuska ɗauke da fara'a, tana mata a dawo lafiya.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta. Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaya gari ta ga yadda yake.
Gami da koɗa ta da cewa ta yi kyau sosai. Hakan ne ya ba Salma ƙwarin gwiwar tafiya cikin kwanciyar hankali.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba.
Tana isa ofis, su Mary suka shigo, su ma suka shiga koɗa ta.
Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba. Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
Ita kuma sai wani iya yi take yi, ita ala dole ta haɗu. Dakto kamar kullum, ƙarfe 8 ya iso ofis.
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Ko da Salma ta je gaishe shi, ko alamar ya ganta jiya da wani bai nuna mata ba.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Haka har aka tashi a gurin aiki. Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya.
Haka ta je ta yi kiliyarin komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Dakto na ajiye kuɗi tana sata. Kamin wani lokaci ta zama babbar yarinya. Ga Alhaji da yake mata ruwan kuɗi koyaushe. Fifi ko bata ƙara yi wa Salma faɗan ta shiryu ba. Saurayi in ya nuna yana son ta, in dai talaka ne, sai ta haɗa shi da 'yan sanda, ta ce fyaɗe yake son yi mata.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC.
Mugayen halayyenta ba abin da ya ragu sai ma ƙaruwa da ya yi.
Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Yau weekend, Salma ce kwance a kan gadonta suna waya da Alhajinta, wanda yawancin wayar ta iskanci kawai suke faɗi.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa. Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Baby, ya kamata wannan weekend ɗin ki zo Abuja mu yi shi tare.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai.
Wallahi ina missing ɗinki sosai.
Bata ɗora ta saman ba. Hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya.
Alhaji kenan. Ni wa na sani a Abuja da zan zo weekend?
Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
Baby, I promise you, in kika zo zan siya miki mota.
Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi. Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Ladan zuwan da kika yi. Ya kike abu sai ka ce ba babbar yarinya ba? Ihu Salma ta saki a wayar gami da cewa, Alhaji, kana kashe ni da daɗi.
Salma, kina da hankali kuwa?
Ai ko ina nan zuwa anjima. Amman fa ka cika alƙawari.
Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah?
Ba ki da matsala in dai ni ne.
Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Haka suka yi sallama suna ijiye wayar Salma ta faɗa wanka.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
Tana fitowa ta haɗe a cikin riga da siket, amma siket ɗin mini ne, don ko gwiwar ta bai kai ba.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu. Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingom ɗin da ke bakinta.
Kaya kala biyu ta saka a cikin jakarta ta fice. A hanya suka haɗu da Fifi.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi hakan.
Ah, Hajiya Salma, sai ina kuma aka ci wannan wankan sukarin?
Dan ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
In ji Fifi.
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
Dariya Salma ta yi sannan ta ce, "Ke dai bari wallahi. Alhaji ne da rigima, wai sai na je gurin shi na yi weekend.
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Shi ne yanzu za ni." Kan Fifi ne ya fara charge da jin batun na Salma.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti.
Kina nufin yanzu gurin shi zaki, ki yi kwana 2 ki dawo?
Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
To ya zan yi Fifi, tunda ya buƙace ni, ai dole na je.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma.
To Salma, a dawo lafiya. Tana faɗin hakan ta yi gaba abinta. Salma ko a jikinta, ta hau mashin ya kai ta tasha, ta hau motar Abuja.
Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi gurin nata aikin. Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Tafiya suka yi ta tsawon awa guda suka isa birnin Abuja. Ko da Salma ta sauka a tashar, guri ta samu a gefen
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana. Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
A gefen wani gidan mai ta kira Alhaji. Ba jimawa ya isa gurin cikin wata arniyar jeep.
Don garin na Keffi babu napep sai dai 'yan acaɓa.
Alhaji murna yake da ganinta ba da wasa ba.
Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Haka ya ja motar suka isa. Hotel suka je, da yake Abuja.
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke, gami da haɗuwar motar.
Suna isa ya yi fakin a parking space, ya zaga ya buɗe mata ƙofa ya rungumo ta jikin shi.
Ji ta yi dama tata ce. Har motar ta ɓace Salma bata daina bin ta da kallo ba.
Suka yi hanyar shiga cikin gurin. Karaf sai ji suka yi sun yi karo da wani mutum.
Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin. Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Juyawa suka yi duka su da shi domin a ba juna haƙuri.
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Wa Salma za ta gani? Dr. Najib ne rataye da wani ID card a wuyan shi, alamar taro suka yi a cikin hotel ɗin.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Bin shi ta yi da ido, duk kunya ta kama ta.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
Yanzu ta san kallon karuwa zai dinga yi mata. Dakto sosai abin ya bashi mamaki. Ashe yarinyar bin maza take yi, shi yasa take mummunar shiga.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Ji yayi ya tsane ta sosai a zuciyar shi.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?"
Dan ya tsani mace ballagaza.
Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne.
Juyawa yayi a fusace ya shige motar shi. Ganin hakan ya sa Alhaji shi ma jan Salma suka shige cikin hotel ɗin.
Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo. Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?
Ɗaki dama already ya kama, don haka wucewa suka yi zuwa cikin ɗakin. Suna shiga Alhaji ya rungume ta yana mata welcome.
Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Nan dai suka taɓa 'yan wasanninsu suka ci abinci.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Sannan Salma ta yi sallah, ta yi wanka, ta saka sleeping dress.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi. Sannan ta ce, "Oh, ba damuwa.
Alhaji kamar tsohon maye haka yake bin ta da kallo. Ita ko sai ƙara kaɗa ƙugu take yi, jigidarta na ƙara tana daɗa ɗaga mishi hankali.
Amma kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika. Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa. Ga ofis ɗin shi can.
Jawo ta yayi jikin shi ya shiga wasa da ita ta ko'ina, har yayi nasarar raba ta da kayan jikinta.
Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan. Kuma bai son surutu.
Sanda hannun shi ya kai akan mutuncinta, ta riƙe hannunsa.
Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke. Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki.
Zan iya mallaka maka komai nawa, amma banda nan gurin.
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
Duk wuya duk rintsi, bana son na rasa farin cikin daren farko a gidan mijina.
Da sallamar ta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Don haka ka kiyaye. Maimakon ta ga ya damu, sai ji ta yi ya ce yana murmushi.
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Sorry baby, it's a mistake, ba zan ƙara ba. Daga haka suka ci gaba da wasa da juna.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujeru.
Suna tsaka da wasan ne wayar Alhaji ta yi ƙara. Ɗagawa yayi yayi magana. Bai ɗau lokaci ba ya ajiye wayar. Zuwa can ta ji ana knocking ɗin ƙofar. Da yake room and parlour ne.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki.
Alhaji miƙewa yayi ya fita, bai jima ba ya dawo ɗauke da wata ƙatuwar jaka.
A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Da ƙyar yake ɗaga ta. Yana shigowa da ita ya buɗe wardrobe ya saka ta a ciki.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba, bare a kai ga ya bata izinin zama.
Ya kulle, ya cire ɗan makullin ya sa a aljihunsa. Hankalin Salma na kan jakar, so take kawai ta ga abin da ke cikin jakar.
Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tunda take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irin shi.
Ba jimawa bacci ya ɗauki Alhaji. A hankali Salma ta lalube shi, ta ɗauki makullin wardrobe ɗin.
How dare you to come to my office and sit without my permission?
Ta buɗe jakar, ta buɗe a hankali.
Get out right now.
Kuɗi ne a ciki irin na ƙasar waje, wato dollars.
Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Ido Salma ta ware gami da murmushi na farin ciki.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Tabbas, in na ɗauke kuɗin nan na gama talauci a duniya. Cewar Salma a zuciyarta.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Don haka, komawa ta yi a hankali ta sa wa Alhaji filo a kusa da shi don ya ɗauka ita ce.
Zuciyarta na mata zafi. Kuka take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Kayanta ta saka, ta ɗauki jakarta ta hannu, sannan ta kinkimi ƙatuwar jakar, ta lallaɓa ta fice daga ɗakin.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Daidaita tafiyar da ta yi, don kar ma'aikatan hotel ɗin su ɗauka ba ta da gaskiya ne.
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Har ta zo ta fice ba wanda ya kula ta.
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta.
Da yake ƙarfe 11 ne na dare, tana fitowa ta samu wani mai taxi ta ce ya kai ta tasha.
Mary ce ta zo wucewa ta ganta. Da sauri ta ƙarasa gurinta. Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Ko nawa ne za ta biya shi. Ba musu ya ɗauki.